To da farko za mu fara da nan Amurka. An gudanar da zaɓen fidda gwani a jihar Iowa, matakin farko kenan na babban zaɓen shugaban kasa wanda kuma yake da tasirin gaske wajen tsayar da 'yan takarar shugaban kasa a jam'iyyar Democrat. Wakilin Muryar Amurka Murtala Faruk Sanyinna ya shaida yadda aka gudanar da zaɓen a Iowa. Ga kuma rahotonsa.
Shekaru 50 kenan a yanzu da jam'iyyun siyasa a ƙasar Amurka suke amfani da tarukan tattauna matsaya akan 'yan takara a jihohi fiye da 40 domin tantance 'yan takararsu na shugaban ƙasa gabanin babban zaɓen fidda gwani na gama gari. Mafi shahara daga cikinsu shine zaɓen Iowa, wanda kuma tun daga shekara ta 1972 a nan ne ake gudanar da taron farko na yin matsaya akan 'yan takara, yana kuma da tasirin gaske wajen bayyana alƙiblar jama'a akan 'yan takara a dukkan jam'iyyu.
So yana da muhimmanci sosai saboda duk 'yan zaɓe suna da nasu mutane wanda za su yi kamfen ma wurin na jawo mutane cikin gefensu ta hanyar faɗa musu duk abubuwan da mai takararsu yake gudu a kan. Kaga wasu za su ce namu shi ya fi don shi zai muku kaza kaza kaza. To dama kowa dai zai zo da nashi manufa ta wanda zai zaɓe, amma idan na wani gefe sun fi fahimtar suwa na cewa ga abin da za su yi, to kana da babban chance na jawo mutane cikin zuwa wurin mai naka. So yana da muhimmanci sosai, kuma duk wanda ya ci yawanci shi ke yawan zama ɗan zaɓe na party ɗin.
An gudanar da zaɓen na Iowa na bana ne a cibiyoyi fiye da 1,000 a jihar, a makarantu ko a ɗakunan karatu, inda a kowace cibiya jama'a suka tattaru, maza da mata, matasa da tsofaffi.
Near the entrance door across from the Warren folks, that is Buttigieg.
A dukkan cibiyoyin an baiwa 'yan takarar shugaban ƙasa ko wakilansu dama domin ƙara gamsar da jama'a akan manufofi da tsare-tsarensu. An kuma baiwa jama'a damar tattaunawa da junansu domin yin matsaya akan ɗan takarar da za su baiwa goyon baya. Kana daga nan kuma kowa sai ya bi layin ɗan takarar da zai zaɓa. Wasu da dama kan je wurin taron ne da sanin ɗan takarar da za su zaɓa a ransu.
I voted for Hillary last time. She didn't win. I was very disappointed.
Na zaɓi Hillary a can baya, amma ba ta yi nasara ba. Hakan ya baƙanta min rai. Ina gani lokaci ya yi da duniya za ta bai wa mace dama, musamman a nan Amurka. Wannan ya sa na zo da niyyar zaɓen Elizabeth Warren.
To sai dai wasu kam har ya zuwa lokacin soma taron ba su kai ga cimma matsaya ba.
Even though I came out undecided, I wanted to get the chance to talk to people who.
Duk da yake na zo taron ba tare da yanke shawarar wanda zan zaɓa ba, na sami damar tattaunawa da jama'ar da suka riga suka yi matsayar wanda za su zaɓa. Daga ƙarshe ni ma sai na yanke shawara na kuma ba da goyon bayana ga wanda na gamsu da shi.
Bayan kaɗa ƙuri'a ta hanyar rubuta sunan ɗan takara a katin zaɓe, akan tattara sakamakon zaɓen, wanda kuma da shi ne za a yi amfani a bayar da wakilai masu zaɓe ga kowane ɗan takara daidai da ƙa'idodin jam'iyya. Dukkan waɗanda suka halarci zaɓen na Iowa, musamman Turawa da ke da kashi kusan 95 bisa ɗari na yawan al'ummar jihar, sun tafi ne da wani abu da ke damun su a rai da kuma suke fatan samun maslaharsa.
I grew up with a father who was a union meat cutter who raised eight children.
Na girma wurin mahaifina mai ƙaramin ƙarfi kuma mai 'ya'ya takwas. Ni da matata kuma mun yi ta faɗi tashin rainon 'ya'yanmu a cikin shekarun 1980. Yanzu kuma ina ganin yadda 'ya'yana ke fafutuka da yawa domin kula da 'ya'yansu kan batun kiwon lafiya da makaranta da kuma biyan haraji. Ina ganin suna buƙatar wanda zai kawo musu sauƙin rayuwa.
Amurkawa 'yan asalin wasu ƙasashe, musamman na nahiyar Afirka, ba a bar su a baya ba. Su ma kuma sun je da nasu ƙalubalen da ya shafi mafi akasarinsu.
Climate change, that's like my top issue. And then how we handle the immigration laws.
Sauyin yanayi, sai kuma yadda ake tafi da sha'anin baƙi a Amurka. Da farko, ginin katangar iyakar Mexico da kuma sabon tsarin baƙi masu shigowa Amurka yana rarraba kan ƙasar nan kuma baya taimakawa baƙi mazauna Amurka.
Zancen shigowar baƙi a Amurka na daga cikin muhimman ƙalubale da ke addabar Amurkawan 'yan asalin Afirka a zaɓen na Iowa, musamman biyo bayan sabuwar dokar haramta izinin shiga Amurka ga wasu ƙarin ƙasashe shida, ciki har da Najeriya.
Gaskiya wannan ban ba 'yan Najeriya ta shafa ba, 'yan Amerika masu zama nan ta fi shafa. Saboda abin da an ka hana kai da an nan zaune da takardu ba za ka iya kawo wani naka ba.
A wannan karon dai hankali ya fi karkata ga jam'iyyar Democrat a zaɓen na fitar da gwani, wadda ke da 'yan takarar shugaban ƙasa kusan dozin ɗaya. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, kashi 97 bisa ɗari na sakamakon zaɓen na Iowa da aka bayyana ya nuna cewa Pete Buttigieg shine ke kan gaba da kashi 26.2 bisa ɗari. Bernie Sanders ke bin sa da kashi 26.1, sai Elizabeth Warren mai kashi 18.2, yayin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Joe Biden yake da kashi 15.8 bisa ɗari. Tuni da suka isa Hampshire da za su ci gaba da gangamin yaƙin neman zaɓe domin wato gudanar da wani zaɓen fitar da gwani na gaba a wannan jihar. Murtala Faruk Sanyin na Muryar Amurka daga Iowa.